Abin da ake gudu a kansa son zuciya irin wanda yake yi wa mutane a cikin jam'iyyun da duk ya shiga, wajen ganin cewar sai dai a bi da yarda da tsarin wanda ya zo tara a gurin ya bi su ba. Wannan shine abin duk da kowa yana gudu da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Amma wallahi dan zai zo yanzu ya bi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, zai bi Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano, zai girmama Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayinsa na wanda ya yi wahala ya yi takarar gwamna, zai girmama Sanata Barau a matsayinsa na DSP, zai girmama dukkanin 'ya'yan jam'iyya. Ko mu ɗin nan da muke wahala da jam'iyyar nan ba dare ba rana, da kuɗinmu da jikinmu da lafiyarmu da iliminmu, zai mutunta mu idan mun zo gabansa. Wannan ba wani abu da zai sa mu kyamace shi. Amma dan me muna iya kashewa jam'iyya kuɗi, muna iya ba da lokacinmu da basiranmu da jam'iyyar nan ta APC, amma mu je gaishe shi yana matsayin jagora yana kallon mu ta saman gilas? Wannan lokacin ya wuce.
Babu shakka da jam'iyyar APC ta kuskura ta ba mai takalmin ƙarfe dama ya faɗa cikinta, da tabbaci hakika an yi tsotsayin ta kaba aure mai jinya, in ji Honorable Ɗayir mai Huddadu, jigo kuma matashi a cikin jam'iyyar APC. Yana faɗin hakan ne domin taya Kanawa murna yadda Allah ya musu katangar tsari, tare da raddi ga kalaman Buba Galadima inda ya ce can da suka dakare ya ji kiɗan barewa. Mai Huddadi ya ƙara da cewa irin turmutsutsin hatsarin da ke tare da masu jar hula a Kano 'yan danja, yadda suka rusa 'yan kasuwa da kasuwanci a jihar Kano. Hakika haɗa kai da su zai iya sa Kanawa su ƙaurace wa jam'iyyar APC baki ɗaya. Ya ƙara da cewa amma shigowar Sanata Kawu Sumaila shi da mutanensa, wannan tsari alheri ne a cikin jam'iyyar APC, shakka babu.
Shigowar Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan Rurum da su Abdullahi Sani Rogo, su Ali Madakin Gini ta fi mana muhimmanci mu 'ya'yan jam'iyyar APC akan shigowar Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Dalili na shine saboda shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne wanda kowa ya sani cewar ya fi son kansa, ya fi kuma girmama ra'ayin sa na 'yan Kwankwasiya akan dukkanin maslahar al'umma ko mafitar al'umma, wanda dalilin haka in ya shigo cikin jam'iyyar APC a halin da muke ciki a yanzu, jam'iyyar APC an samu fahimtar juna da haɗin kai da sasanto wajen kaucewa duk wani kurakurai da aka samu a baya. To idan ya shigo zai haifar mana da wasu rarrabuwar kai wanda yanzu ba mu da ita a cikin tsarin jam'iyyar APC. Wannan ne irin na ra'ayin da nake ganin cewar ale shi ya zaman sa inda yake, ya ba mu dama mu ma mu zauna inda muke, mu gyara kurakuran mu, mu zo mu karɓi gwamnati da ƙarfin ikon Allah, ya fi shigowar Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso cikin jam'iyyar.
Wato ya zama irin abin nan lalataccen gini mai danna maza.
Wannan shine tsarin ni abin da nake gani a kan Rabiu Musa Kwankwaso, domin idan ka kalla yanzu idan ya shigo APC zai shigo da gwamna ne. To ya za a yi da kujerar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wanda ya wahala ya yi wa jam'iyyar APC nan takara ba dare ba rana ba bacci, ba tare da an saka mar da kowace kujera wacce zai iya riƙe mutanensa ba? Haka ya zauna a wannan lokacin, ya za ka yi da shi? Idan ka kalla daga santaral ɗin akwai Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda duk jam'iyyar APC a faɗin jihar Kano ba wanda yawa jam'iyyar abin da ya mata na hidima da kare mata martaba da mutuncinta irin yadda AA Zaura yi. Shi ma ya yi takarar sanata, ba yi da makoma a cikin jam'iyyar nan, an kafa gwamnatin tarayya ba a bashi mukami ba. Idan ka kalla a yankin Kano ta a kudu akwai Abdurrahman Kawu Sumaila, yanzu akwai takun saƙa tsakaninsu da 'yan Kwankwasiya. Idan ya shigo jam'iyyar APC, su ma su Kawu Sumaila suka shigo jam'iyyar APC, ya za a yi da su Abdurrahman Kawu Sumaila? Yana da kauran gilli tsakaninsa da Alhassan Ado Doguwa. To ya za a yi da kujerar Alhassan Ado Doguwa? Idan ya shigo jam'iyyar APC, Kabiru Alhassan Rurum ya shigo, yanzu da akwai dabi tsakaninsa da Kabiru Alhassan Rurum, ya za a yi da kujerar Kabiru Alhassan Rurum? Wannan abin shi ya kamata jam'iyyar APC ta kalla, domin in ya shigo ba zai wa waɗanda suke cikin jam'iyyar APC adalcin da muke tunanin za a iya yi mana a cikin jam'iyyar APC ba. Shi yasa nake kallon a ƙyale shi ya zauna inda yake, mu ma mu zauna inda muke. Illa iyaka kawai jam'iyyar APC kurakuran da ake yi ya kamata a gyara domin mu zo mu tinkari wannan jam'iyyar da ba ta da farin jini a jihar Kano, wanda ta yi wa 'yan kasuwa laifi, ta yi wa sarakuna laifi, ta yi wa malamai laifi. Wannan gwamnatin ta jihar Kano in ka ɗaga ba mai son barka da ita daga 'yan balaja'u sai 'yan TikTok, sai kuma waɗanda suke ɗan lasan abin matani'i a cikin gwamnatin, amma al'ummar gari, al'ummar jihar Kano ba sa tare da gwamnatin jihar Kano. Kwamishina ne zaka kalle shi, amma in ka ɗauko kyautar kuɗi ka bashi, shi ma iya karɓa zai a cikin wannan gwamnatin da muke ciki ta jihar Kano. Iya addu'ar da ake a masallacin Idi ya isa idan ka haɗe da ɗan Kwankwasiya ya janyo a sake samun matsala a zaɓen ma da aka yi, saboda ɗan Kwankwasiyar ya zo da wani zunubi Wanda al'umma sun yi alƙunu, sun yi Allah wadare, kuma ya je ya jona maka wannan zunubin, kai ma ka zo ka karɓe shi ka shiga cikin wannan zunubin, san ba za ka samu abin da kake nema ba.
Buba Galadima a wannan rana ya gaya muku ma ku ci daɗi lafiya, Kwankwaso ba zai shigo ba. Ya kuka kalli wannan al'amari?
To ai Kwankwason ne ya ji wuta, shi ne ya ji matsa, shi da kansa ya ce ko shi ya ce a zaɓi APC ba za a zaɓe ta ba, saboda me? Ya san yanzu ba shi da capacity a gurin al'ummar jihar Kano. Shi da kansa yake kallon jam'iyyar na, yake la'antar ta, yake la'antar shugaba Tinubu. Da haka idan gwamnatin tarayya ko wasu suna gaya wa gwamnatin tarayya Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso wata tsiya ce shi a jihar Kano a wajen fafata harkar zaɓe, a gyara kurakuran da ake a jam'iyyar APC mana, a dawo da waɗanda suka fita daga cikin jam'iyyar muka samu matsalar faɗuwa zaɓe, mu shiga zaɓen da shi a ga zai iya cin zaɓen. Wannan shi ne abin da ya kamata su fara kalla. Idan kuma ya shigo jam'iyyar, su ma da suke maraba da shi, yana da buƙatar takarar shugaban ƙasa, yana da buƙatar ganin cewar yanzu duk arewa babu sama da shi. Lokacin da Tinubu ya gama, idan ya ce ba zai ba shi takara ba, shi ma daga nan Tinubu ba kuɓuta zai yi daga sharrin 'yan Kwankwasiya ba. Da haka ina ganin jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa da gwamnatin tarayya ta Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta kyala Kwankwasa inda yake zamansa, mu ma a ƙyale mu a jam'iyyar APC ne zaman mu. Watakila a ga irin ƙoƙarin mu da irin gyaran da in muka yi, za a gane cewar jam'iyyar nan ba wai rashin farin jini ne da ita a jihar Kano ba. Farin jinin jenai ma ya sa su kansu 'yan Kwankwasiyar suke ta Allah Allah a shiga, a haɗe, a haɗe, a haɗe.
To amma wannan rabin ɗayar mai wadadu, kowace jam'iyya tana alfarin a shigo ta, me yasa ba ku a ƙaunar shigo?
Wallahi duk mutum kai ko Fir'auna ne zai shigo cikin jam'iyyar APC, matuƙar zai zauna ya kara muradun 'ya'yan jam'iyyar APC, muna maraba da shi. Ba wani wanda muka san cewar musulmi ne ba, kuma ɗan uwanmu ne, kuma ɗan jihar Kano Hausa Fulani ba. Shi abin da ake gudu a kansa son zuciya irin wanda yake yi wa mutane a cikin jam'iyyun da duk ya shiga, wajen ganin cewar sai dai a bi da yarda da tsarin wanda ya zo tara a gurin ya bi su ba. Wannan shine abin duk da kowa yana gudu da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Amma wallahi dan zai zo yanzu ya bi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, zai bi Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano, zai girmama Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayinsa na wanda ya yi wahala ya yi takarar gwamna, zai girmama Sanata Barau a matsayinsa na DSP, zai girmama dukkanin 'ya'yan jam'iyya. Ko mu ɗin nan da muke wahala da jam'iyyar nan ba dare ba rana, da kuɗinmu da jikinmu da lafiyarmu da iliminmu, zai mutunta mu idan mun zo gabansa. Wannan ba wani abu da zai sa mu kyamace shi. Amma dan me muna iya kashewa jam'iyya kuɗi, muna iya ba da lokacinmu da basiranmu da jam'iyyar nan ta APC, amma mu je gaishe shi yana matsayin jagora yana kallon mu ta saman gilas? Wannan lokacin ya wuce. Wanda duk bai girman ka ba, kai ma kaka ga girman sa, kowa ya shi a jihar Kano.
Wato an zo ƙarshe ɗaya kun yi maganin sa.
A an zo ƙarshe, ai rashin makoma ce ta sa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ma yake son ya shiga jam'iyyar APC. Kai Alhaji Kabir, ka san Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da yana da makoma yadda yake kushe jam'iyyar APC, da abin da za a ci gaba da yi kenan. Ba wai ba ta yadda za a yi su shigo da rashin makoma ce, da makoma wallahi ba za su shigo jam'iyyar APC ba. Yanzu duk wannan abin da ka ji Buba Galadima ya faɗa, ai ba wai wani abu ne ba, irin abin da ake magana ɗin nan ne da Bahaushe ya ce wai a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Dan a ɗauka wata tsiya ce su a jihar Kano za a zo a lallaba su a ce a shigo jam'iyyar APC ko ba da shugaban ƙasa ta sake ba su haƙuri. Wannan shine dalilin da yasa suka faɗi wannan abin. Amma wala ko baka gayyace su ba ko ba a faɗa ba, dole za su shiga jam'iyyar APC, domin ba su da wata makoma da ta wuce jam'iyyar APC. Domin PDP in sun koma suna da jingine zanubin da sai an hukunta su a jam'iyyar PDP. Sannan SDP ma in sun koma akwai alama Buhari da su Atiku za su haɗe a gurin nan. Yana da zunubi a gurin Atiku. Kaga idan ya koma nan ma akwai su Tambuwal da su Atiku, ba ƙyale shi za su yi ba. Wannan shine dalilin da yasa ake so a koma jam'iyyar APC. Kuma ko ka gayyace su ko baka gayyace su ba ma, Allah ba mu rai da lafiya, zaka ga za su shiga jam'iyyar APC domin ba su da makoma.
A yanzu sai ce magana kuma gobe su ƙaryata, ba sa jin kunya.
A to guda nawa aka yi, guda nawa aka yi? Gwamna ne bai ce babba ɓarawo, kowa karka sai ga cin amana, babba cin amana, yaro cin amana. Kuma haka da aka ce jam'iyya Kwankwasiya amana. Kaga ana a tuka da warwara. Aka zo aka ce mun dakatar da rusau, aka da aka ce maganar rusau tana nan. Ai gwamnatin tufka da warwara ce da tsarin Kwankwasiya. Dama shi da kansa Madugun akwai wani audience da ya ce ai can babba kenan. In yi magana ya ga aka ce mar can babba magana ɗaya, ce a can babba magana biyu. Idan ya magana ya ga an tare shi ta can bai samu mafita ba, sai ya juya ya nema kansa wata mafitar. Wannan shine tsarin tafiyar Kwankwasiya, tsarin son zuciya ne da tsarin mulkin malaka'u da tsarin bautar da 'ya'yan al'umma.
Shi za ka ji ana cewa ma ba a ba da kuɗi, aƙida ake yi. Kuma su dukkansu da 'ya'yansu da matansu, in ka kalla za ga ba su da wani koda teburin fiye wata, amma za ka kalli wata irin rayuwa suke yi. Kaga kai ana wahalar da talaka kenan, ana samar da wula yana da kwanta, kuma ana nuna masa cewar ya aƙida. Da haka gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, girmama mun da muke kare mata mutuncinta ba tare da ta bamu ko kwandala ko ta bamu mukami ba. Ta ƙyale Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso inda yake, fito mu gaya wa al'umma cewar a fito a zaɓi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Idan sun fito sun ce kar a zaɓi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, mu gaya wa talaka cewar ƙin ba su masauki akai a gwamnatin Tinubu, shi sa suke faɗar sharrinta.